Sha'awa ko maɗigo kashi na 7. Kin ga madam, kar ki zama 'yar ƙauye mana, sai ka ce wawiya, ba duk wadda kika ga ta samu ciki to ita ta so. Yanzu dai ki dinga shan maganin nan, shikenan ba za ki samu ciki ba. Maganar budurci kuma idan za ki aure ba sai ki je asibiti a yi miki ɗinki ba? To shikenan Jamsi, amma shi wannan maganin ba shi da wata matsala? Sabida kar nan gaba ya haifar min da wata matsalar. Ba shi da wata matsala malama, ni shekara nawa ina amfani da shi, kuma duk sanda kika yi wata ba ki sha ba, za ki ga period ɗinki ya dawo normal. Shikenan zan dinga sha, amma gaskiya ba zan bari kullum ya dinga wuce ni ba, ya dinga min marke ba, sabida kar ya tsufar da ni. Ke kuma kika sani, ga ki kamar wayayyiya, amma sai abun haushin tsiya. Ta ɓangaren su Mairo, wato kwan yarinyar nan kullum ƙara girma yake yi, ji yadda mazaunanta suke ƙara girma, abun sha'awa. Kai sauri ka gama yi min niƙan nan. Inna ta ce kar na daɗe, abinci za ta ɗora kar babana ya dawo ba ta gama ba. To 'yar gidan inna, amma fa kwalliyar nan ta yi miki kyau, ga shi kin ƙara girma sosai. ‘'Ya'yan mangwaro duk sun nuna, sha kawai kike buƙata. A ina mangwaron suke ban gan shi ba? Kina son gani ne? Eh, ina so. Shikenan idan kin kuma dawowa zan nuna miki har da ayaba ma. To kuma wallahi idan ka nuna min ayabar sai na ci, ina son ta sosai. Daga haka ta ɗauki niƙanta ta nufi gida. Yau ma dai tana shiga gidan ta fara jiyo nishinsu tun daga tsakar gidan. Ta ajiye niƙan tana faman guni-guni. Yanzu za su sa marar mutum ta fara ciwo kullum su yi ta abu ɗaya ko gajiya ba sa yi. Zuwa ta yi ta laɓe tana leƙen su ta taga. Ta ga zarmalun nan na baban nata. Ta ga zarmalun nan na abban nata, maman na mata shan minti. Take kamar ta samu alawa kuma sai nishi yake faman yi. Wash Mairo daɗi. Ah please kar ki bari daɗi. Wash ah daɗi. Tashi ta yi tawo. Ta ringa sarrafa zarmalun nan da kanta. Wato ta ringa buga tsakuwa da shi. Inna tana nishi tana nishi kamar ba gobe. Gaba ɗaya sun rikice saboda daɗi. Nishi kawai suke da surutu mara, mara amfani. Hannu Indo ta fara ma kanta kwakule, wato ita kanta bata san inda take ba. Ita ma ta gama ɗauke kala, ta canza kala. Mu koma ta ɓangaren su Jamila. Saga sunan waɗanda ka ce a rubuta ma noisemaker. Karɓa Bash yayi yana kiransu ɗaya bayan ɗaya. Jamila Yakubu, Rufaida Habib. Wato kun kullum sai an sami sunanku a cikin ku? Kun fi kowa biyo ni ofis, ku kuma sauran ku koma. Sun fanshe ku tunda sun fi kowa surutu. Ku biyo mu ofis. Cikin ofis ɗin da suka shiga Kebi na zaune yana maki wani assignment na 'yan JS1. Ɗagowa yana kallon su kafin ya ce, "Lafiya Bash, me ya faru? Me ya faru kuwa kaɗai ka san me ya faru kuwa ka dai ka san su sun fi kowa surutu a ajinsu, shine na taho da su nan su karɓi hukuncin su kawai. Amma ai mun yi da kai sai nan da kwana 3 za mu kuma neman su ko saboda a bar su su huta. To ai yanzu ma ba cin su za mu yi sosai ba, kawai dai za mu ɗan kashe ƙishirwa ne. Kuma su ma suna da alama suna da buƙata ko babes?" Da sauri James ta ɗaga mai kai don ita ba ta ke kullum a ringa mata marke kamar dai wata maman 'yan biyu. Shiga suka yi suka zauna ciki, shi kuma ya rufe ƙofar yadda ba damar da mutum ya shigo har sai dai idan su suka buɗe. Dama kuma ta waje ba a iya ganin na ciki. Nan da nan James da Bash suka faɗa tekun daɗi. Shauƙi sosai da sosai suke yi, wani daɗi suke ji gaba ɗaya ya gama ɗauke su. Kevin ne ya matso kusa da Rufi. Mu je ko? Kin tsaya kina kallon su. Wai sai yaushe za ki saki jikinki ne a harkar nan? Eh? Kwata-kwata James ta fi ki alamar wayewa. Kullum ke kamar a tsorace kike. Sai idan harka ta yi nisa sannan za ki saki jikinki. Duk wannan maganar da Kebi yake yi, hannunsa na cikin 'yan fulaninta yana sarrafa ta. Ko dai akwai abin da yake tsoro ne, ko kuma ba kya jin daɗin ne? A'a sir, ba haka ba ne, ina jin daɗi sosai. To amma me yasa ba kya iya sakin jikinki kamar yadda James take? Kin ga yanzu ma ita ta fara kai sumba, amma ke gaba ɗaya ki tsaya waje ɗaya kawai kullum.
Zan daina nema. Ok to yanzu a bani abun daɗi na mana. Na shanun nan ta ɗan tasammar da na shanun nan ta ɗan tasammar mai ɗaga hankali. Shi kuma daga nan ya fara mata shan minti yana sarrafa ta. Gaba ɗaya su Jamsi sun manta inda kansu yake. Don zuwa yanzu gaba ɗaya sun gama ɗauke wuta malam, harka ta yi nisa. Daga cewa za a ɗan more kawai, nishi kawai suke yi, gaba ɗaya sun cika wajen da daɗi. Baby daɗi, ah ki ƙaro min, wayyo daɗi, ah shi daɗin ki zai kashe ni. Daɗin ki ya min yawa zai kashe ni. Wash wayyo baby daɗi. Gaba ɗaya ba sha gama rikicewa saboda wani kalar sha da Jamsi take mai makulkinsa kamar ta samu alawa. Haka take mai ta ringa mai shan minti. Ki bani, wayyo please ki bani. Ah wash ah baby daɗi daɗi. Tebul ɗin cikin ofis ɗin ne Jamsi ta dafa ta jiyo mai, haba malam. A haka dai ba shi ya ringa suburbuɗa mata kulki. Nan fa suka ringa buga harƙalla. Gaba ɗaya su Rufi ma an dilmiye kogin daɗi. Ta manta da wani tsoro da take ji gaba ɗaya. Sun gama tafiya wata duniya. Wash daɗi, ah baby, mama mama daɗi, ash gaba ɗaya. Tashi yayi ya ce kai yaran nan za ku kashe mu da daɗi. Nishi kawai suke gaba ɗaya. Sun gama rikicewa saboda tsananin daɗi. Banda gurnani ba abun da yake.